Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku wani babban style na Abuja Bubu. Style ɗin babba ne ƙwarai, don ko a wurin jingarsa ma abin da nake yin sa naira 15,000. To, kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, so muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a yi mana sharing. Sannan masu son koyon ɗinki ko ƙara ƙwarewa akan ɗinki a online da kuma santa, sai su neme mu a 070 6379 7571. To, wannan na riga na yanka Abuja Bubu, ga ta nan. Na san da yawa, ko in ce kowa ma, in dai shi na bibiyar wannan channel mai albarka, su ya iya yanka ta. Ga ta nan mun riga mun yanka, ko kun ganta. To yanzu za mu ɗibe na bayan. Ga na baya an cire, wanga na gaba ne kawai. To, za a yi ma wuyan style, sannan za a yi ma hannu style. Wuyan da za mu style da satin dolphins kai, normal dolphins. Za mu yanka ƙyallen wuya. Misali, muna son wuyan mu faɗinsa inci 4 ko inci 4 da rabi, don tana ɗan da girma. Wannan tana da girma, tana ɗan da jiki, bust ɗin 21 ne, hips ɗinta 22. So na sa wuyanta inci 4 da rabi. Sai zufinsa kuma inci 4, zufinsa kuma inci 4. Shi ma dai mu sa 4 da rabi. Yawwa, kun ga faɗi da in an ce faɗin wuya ga faɗi, in an ce zurfi ga zurfin nan. To, sai nan tsakiyan, shi ma nan tsakiyan shi ma za a zo a auna wannan inci 4 da rabi. Kun gane ko? To, sai a ja layi. Wannan wuya dai kowa iya yanka wuya, ko kowa iya ya san yadda ake yanka wuya, wannan ba matsala ba ne. To, wannan ne shine wuya. Idan ba wajen za ku kila ba ta sosai, to za ku iya sa mata wuya inci 4, faɗinsa inci 4, zurfinsa inci 4. So yanzu bayan an riga an yanka, an zana wannan, sai a zo a cire faɗin da za a yi style. Inda zan yi style, zan sa faɗinsa a inci 4 da rabi, inci 4 da rabi inda zan yi style daga nan wajen wannan wuyan. Kada a yanka wannan sai an hidda wannan. Zan sa shi inci 4 da rabi, ga 4 da rabi nan. Sai nan ma in sa 4 da rabi, nan ma haka haka zan yi, ina tafiyar da 4 da rabi rabi ɗin. Wani ko? To, sai a zo a ja layi. Ko kun ga wannan, ko kuma yadda ma fi sauƙi tun farko, ku zo kawai ku auna daga nan farkon wuyan zuwa inci 9, to sai a yi haka. Kun gane ko? A yi zuwa inci 9, sai a yi haka daga nan. Shi kuma wuya zuwa nan, daga nan sai a ja layi zuwa inci 4 da rabi, sai shi ma a yi haka. So da an yi wannan, za a zo a yanka, a zo a yanke wannan shi. Kun ga shi mun yanke ko? Sai shi ma wannan a zo a yanke shi, a yanka wuyan. To, yanzu wannan za mu aje shi. Wannan shine za mu yi wa style inda za mu yi. Kun gan shi. Idan da hali, bayan an yanka wannan, a canza shi, a ɗan ƙara mai girma kaɗan, saboda kada wuyan ya zo shi wajen haɗa wani kuma za a kuma ɗinke shi ne. Wajen kuma ɗinke wanki da shi na iya zuwa ya zo ya yi ƙarami. Kun gane ko? So idan kun zo yi ku, so kuna iya ku ɗan ƙara mishi girma kaɗan. Duk da ko ni ma bai kamata ma a ce na yanke shi ba, saboda na style ɗin tun cikin azumi na ƙirƙire shi, to kuma na manta ainihin yadda na yi shi.
To amma ko haka ɗin ma zai yi. Babu ni ba yadda ban yi shi ba, na yi shi a yanke, na yi shi kuma ba a yanke ba. Misali da na ce a ɗan ƙara mishi faɗi. Idan an zana in kawai to sai ka a yanke, kun gane? Kada a yanke, kawai sai a ɗinka yadin sama. In an ɗinka sai a zo a ɗinke shi. Akwai wani style da muka yi a YouTube ɗinmu wanda ba a jin magana. To irin wadda aka yadda ake fitar da wannan ɗinkin na wannan style ɗin, to kamar irin haka nan. To kun ga yanzu kamar haka za a ɗan ƙara mishi girma kaɗan. Misali kun ga ainihin faɗin shi ko, to sai mu ɗan ƙara kamar quarter inches. Kun gane? Nan ta baya kenan, nan ta bayan shi za a ɗan ƙara masa kamar quarter inches. Shi kuma nan za a zo a mai da shi daidai yadda yake. Kun sai a ce wannan, kun ga wannan yanzu ya ɗan girma. To yanzu idan an je an kasa shi ga wuyan sai kuma daidai Allah ya so. So yanzu bayan wannan sai style da za a yi. Wannan style da za a yi ga satin da ne yanka. Satin dolphins kai kamar haka, kun ga faɗin sa nan. Faɗin dolphins ɗin, faɗin sa inci 4, inci 4 faɗin sa. Kun gane? To za a zo a ɗinke shi. Za a zo a ɗinke shi kamar haka. In aka ɗinke shi har ƙarshe sai a birkice. In aka birkice sai a goge. Zai dawo haka. Zai dawo kamar yadda wannan yake. Ɗinkin zai dawo tsakiya. Kun ga wannan an riga an birkice shi, an birkice, an goge. Kawai sai a zo a fara jera shi a wuya kamar haka. Kun gani ko? Ina fata ana fahimta. Shi nan wajen wuyan zai mace. So bayan an riga an gama jera su a wuyan, ga shi kamar haka zai fito kamar haka. Kun ga an riga an gama jerawa, sai a zo a sa shi ga rigan, gaban rigan kenan, ga gaban rigan. Kun ga wannan duk wuya ne. So amma za a zo a sa wannan a nan. Kun gani ko? Bari mu ɗinka. Wannan alamar da aka yi a nan dole sai ta yi daidai da wata alama ta ƙasan riga. A kula kar a ja kowane. Kuma dole ɗinkin shi, dole ɗinkin ya bi straight, kada ya kwana kwana. In ya kwana kwana wuyan ba zai kwanta da kyau ba. Yanzu an gama ɗinki gefe ɗaya, saura kuma ɗayan gefen. Kun gani ko? Kuma a bi duk hanyoyin da na bi wajen yin style ɗin, kuma idan za ku yi wannan hanya ɗin za ku bi. Yawa, wannan procedure da na bi dole kuma shi za ku bi in dai kuna son ya fito muku yadda ni na yi. Sannan kamar da na ce, wannan style ɗin ba za a yi ma har baya ba, amma idan kuka buƙata za ku iya yi. Amma dai ba har baya yake ba, iya gaba ne kawai. Na wuyan kenan, ba na hannuwa ba, na wuya. Na hannuwa shi kuma za a sa shi gabaki ɗaya ga hannun bubu ɗin ne har bayan wuyan, har bayan hannun. So kun ga yanzu an riga an sa na wuyan. Kun gani ko? Yanzu wannan an riga an gama na wuya kenan. Yanzu abin da kawai za a yi, za a jera stone Swarovski a ciki, a cika wannan layi, a cika wannan, a cika wannan, a cika wannan, a cika wannan, kowane sai an cika. Kamar yadda faɗa muku, babban ɗinki ne ba ƙaramin ɗinki ba ne gaskiya, saboda zai ci kusan stone, zai ci kwatan Swarovski, kwatan jika. So bayan an gama wannan sai a zo a saka ma hannuwa. Ga hannuwa nan kenan. Kuma ga hannuwan nan, nan shine hannun riga.
Shi ma hannun yadda aka yi wajen wuya shi ma haka za a yi. Kun ga ƙyallen da za a ci ƙara. Za a cire ƙyallen kamar inci 5.5, faɗin ƙyallen kenan. Gashi faɗin ƙyallen inci 5.5. To a kan shi za a zo a ɗauko wannan dolphins ɗin, a yi mishi kamar yadda aka ɗinka shi can a can, a zo a jera shi akan wannan layin, a jera shi a kai kamar yadda an kai ɗin nan. So bayan an jera za a zo a juna nan. In an juna zai kama rigan faɗi. Da muku bayani wajen yankewa, faɗin rigan baki ɗaya zai kasance 40 ne. Idan aka sa wannan 25 ɗin, wannan inci 5.5 ɗin, kun ga zai koma inci 5, ta koma faɗin ta 50 kenan. To za a ɗinka wannan kawai kamar haka. So wannan gefe ɗaya kenan, kun gan shi kenan. Saura ɗayan gefen. Ga ɗayan gefen shi kuma. Shi ma ga nashi, na riga na yi su. Kamar yadda na yi wajen jera wancan na wuyan, to shi ma wannan haka za a jera shi. Sai dai shi wannan ba kowane gefe zai matse ba, kawai zai je girma ɗaya ne. To kun ga wannan gabaki ɗaya wannan style ɗin an gama da shi a na gaba kenan gabaki ɗaya. Sai na baya kawai, shi ma hannun baya za a same shi irin wannan satin ɗin, irin wannan style ɗin na hannu, amma ba da wuya ba. Amma idan har wuyan ba kun ga ma za ku iya yi, za ku iya ma har wuya. Yawwa, wannan dai yanzu an haska muku yadda za ku yi shi wannan style ɗin. Yanzu za a zo kawai a sa Swarovski, kamar da na faɗa, za a sa stone a saman kowace yagiya. Za a sa zuba stone a nan, za a zuba a nan, za a zuba a nan. Ɗinkin ba ƙaramin ɗinki ba ne, zai ci kuɗi sosai. Sannan kuma zai ɗinki babban ɗinki, saboda ko ni kawai abin da nake ɗinkin ina yin shi ne a naira 15,000. So duk wanda zai ɗinki idan gaskiya idan bai hawa a 10,000 ba, so gaskiya zai shige. Yawwa. Amma ko 12,000 aka yi shi duk za a iya fita. Yanzu kawai za a zo a yi landing. Landing ɗin nan daga nan zai fara, daga nan za a yi sai a ɗan tankwasa ya ciki, ya shige ciki. Nan ma wajen waya duk landing zai shige. Bayan ƙare sai a goge. Landing dai wannan na bubu kowa riga ya san yadda ake yi. Idan ba ku san yadda ake yi da landing ba, so ku duba a cikin channel ɗin nawa akwai bidiyo yadda ake yi ma Abuja bubu landing. Ku duba akwai bidiyo akai, so ku kalli yadda shi wannan ake landing ɗinta. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kamar yadda muka faɗa, masu neman ƙara fahimta ko ƙara son fahimta akan ɗinki sai su neme mu a lambar waya da muka faɗa ko wacce take kan wannan bidiyo. Lambar waya ita ce 07063797571. 07063797571 ita ce lambar wayar mu. Ga mai son koyon ɗinki ko a online ko kuma a center, amma a center dole sai waɗanda suke cikin birnin Kebbi. Sannan masu son su ƙara ƙirƙira akan style, wasu sun iya ɗinki amma ba su san ya za su yi style ba, to su ma dai sai su neme mu a wannan lamba ɗin, za a saka su a cikin group inda za su samu gabaki ɗayan bidiyoyinmu. Muna da bidiyo sama da bidiyo 150 da wani abu. Su mutum shi neme mu sai shi rajista da mu, a saka shi a group inda na Telegram, inda duk waɗannan bidiyo insha Allah zai same su a ciki. Yawwa, mun gode ƙwarai, sai mun sake saurara da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.